Sashen kula da tsaron makarantun Najeriya na Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa ya ce zai samar da fasahar zamani a wasu makarantun jihar Kano don ganin dukkanin abubuwan da suke faruwa. Kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen makarantu, CP Abayomi Shogunle, ne ya bayyana haka a wajen taron masu ruwa da tsaki na wuni 2 da rundunar 'yan sandan Kano ta shirya don amfani da fasahar zamani wajen daƙile barazanar tsaro a makarantu. Abokin aiki Mujahid Wada na ɗauke da ci gaban rahoton.
CP Abayomi Shogunle ya ƙara da cewa wannan ce rana ta biyu inda suka haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki har da ɗalibai, don sanar da su yadda za su yi amfani da fasahar zamani a makarantun Kano.
Military, muna da vigilante, muna da hunters group, muna da community leaders, muna da school administrators, principals da teachers, kuma muna da students ma. Kowa suna nan ana gaya musu latest development da za a yi mu secure makarantar mu. To, lecture ɗin nan akan artificial intelligence, AI, ai an fara ana amfani da su a makaranta a Turai, ana amfani da su a other countries, kuma mu ma muna so mu yi the same thing a nan Nigeria. Kuma da na faɗa lokacin lecture din, za mu zaɓi makaranta guda uku a nan Kano State from each of the senatorial district. Za mu installing sun camera ɗin nan da suka faɗa, sun CCTV, sun motion detector da facial recognition din. Muna zo mu sa mu fara kamar pilot project, kuma mun fara daga makaranta guda uku a nan Kano, then muna expecting other schools ma za su zo su shiga cikin abin.
Isa Ali Musa shi ne ya gabatar da makala kan irin fasahohin da za a yi amfani da su don kawo tsaro a makarantu, inda ya bayar da shawarwarin da ya kamata a ɗauka.
Eh to, akwai shawarar da na bayar, wanda shawara ta farko ita ce idan ana so a tabbatar da tsaro a makarantu da ake da su a jihar Kano, ya kasance cewa an yi amfani da duk wani abu na technology da ya shafi na zamani, ta yadda cewa kamar yanzu akwai ID card ɗin da ake ba wa ɗalibai yanzu, ya kamata a ce an zamanantar da shi ta yadda idan ɗalibi ya amfani da ID card da shigo makaranta, an san cewa yana cikin makaranta. Idan kuma ya fita, yana sa kafa ya fita daga wannan makaranta, za a gane cewa ya fita daga wannan makaranta. Sannan kuma kamar su kansu makarantu, za a iya sa musu kyamarori na zamani wanda suke amfani da ƙirƙirarriyar basira ta artificial intelligence, ta yadda duk wanda ya ko makarantar daga ko ina yake za a gan shi, za a ga ko waye, sannan za a ga ma yana ɗauke da wani makami ne ko yana ɗauke da wani abu da zai iya cutar da ɗalibai ko zai iya cutar da su kansu malaman. Za a yi amfani da wannan fasahar sadarwa ta zamani domin ganin cewa wannan an kare su wannan makarantu da ake da su.
Guda daga cikin ɗaliban da suka halarci taron masu ruwa da tsakin kan harkokin tsaron, Aishatu Ibrahim Isa, ta bayyana gamsuwarta kan yadda aka faɗakar da su.
Eh, gaskiya mun amfana da abubuwa da yawa, kamar ta yadda mutum zai idan ya ga irin abin da zai cutar da makaranta ko kuma sabon abu da bai saba gani ba, yadda sun nuna mana da za mu kai ƙorafi wajen guidance and counseling, ko kuma da za mu ba da wata gudunmawa tamu da ganin an daƙile wannan abin daga faruwa. Kamar suka ce mu student idan mun ga baƙuwar fuska a wajen makaranta ko cikin makaranta, ko kuma wasu sun zo sun tambaye mu akan location ɗin makaranta, ya ake kaza, ko akan ya malaman suke kaza, irin abu dai idan baka zuciyanka bata hankalinka bai kwanta da shi ba, to wannan zaka iya gaggawa ka kai ƙorafi makaranta ko kuma wani na kusa da kai.
Taron dai ya ƙare da bayar da shawarwari daga mahalartansa, wanda rundunar 'yan sandan Kano ta jagoranta. Mujahid Wada a labaran Muhasa.